الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. يومنا 11 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah 1440, 11 ne ko? Ko 10 ne? To, ko so nake sauri ne na. 10 ga Ramadan, hijirar manzon Allah 1447. Allah karɓi ibadunmu. Daidai da 27 ga watan 2 miladiya Annabi Isa 2025. Kamar da muka saba, yau ma cikin ikon Allah za mu ci gaba da wannan karatu. Muna fata Allah ya ba mu ikon karantawa daidai da fahimta daidai da fasarawa daidai. Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji na zancen Allah da manzon Allah. Bismillah.
Na'am, akwai tambaya.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah ne da ya aiko da tambaya. Shi irin rihi ce take yawan damun shi.
Na'am.
Ko da in yi alwala ba ta daɗewa sai ta warware alwalar. Wani lokacin ma ko da yana sallah takan iya riskar shi. To shi ne yake tambaya malam a ba shi shawara ya ya kamata ya yi.
Mutumin da yake fama da matsala ta warwarewa alwala sun kasu kashi biyu kuma uku. Shi wannan yana magana akan rihi shi yake damunsa. Akwai wanda kuma yake sahibu salasu ne, wanda bawali ne kullum baya rabuwa da gabansa, wanda larura ce wannan. Idan mutum ya tsinci kansa a irin wannan hali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu mafita. Abu na farko, da yawa shedan shine yake wa mutum waswasi. Shi yasa ake roƙon tsari min sharri waswasil khannas. Idan mutum yana samun kansa a waswasi, akwai mutumin da ko sallar yayi sai ya sake. Akwai mutumin da na sani, ina jin sai ya alwala aƙalla kan ya sallah sai ya alwala sau uku. To abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan da malamai suka tabbatar mahaƙiƙai, idan kana alwala sai ka ringa jin kamar bawali ya zubo maka, bayan ka je ka bi ƙa'ida ta tsarki. Jiya mun yi bayani akan tsarki. Ka tabbatar fitsari ya ƙare, kai tsarkin hoge, ka tabbatar komai ya tsane, ka sa ruwa. Idan ka cika wannan sharaɗin sai ka fito, sai kuma ka ji alamun kamar wani fitsarin ya zubo, to wannan shaiɗan ne. To abin da za ka yi shi, duk lokacin da kai fitsari ka gama, to kawai sai ka ɗebi ruwa sai ka yayyafa a daidai wajen wandonka. Da ka yayyafa ka ga danshin ruwa ne a wajen. To ko ka fara sallah da ka ji alamun danshi, to sai ka tuno ka ce ashe ruwa na sa, kawai ka ci gaba da sallah. Shi shaiɗan abin da yake so shine bata maka ibada. Wannan waswasin da yake sa ka, in kai waccan sallah ta farko iya ita ce karɓaɓɓiya. To in kai ta biyun, to ka rusa ta farkon, kila kuma ta biyun bata karɓu ba. To kaga da haka sai ta lalata ma ibada gaba ɗaya. To shi sa kawai abin da zaka yi shine, in dai ka san ka cika ka'ida ta tsarki, to sai ka rabu da shi kawai ka ci gaba da sallah ka, haka Allah zai karɓa. Domin Allah da zuciya yake aiki. Ai tsoron Allah ka ne da san a karɓi ibada taka ne ya sa ma haka damu. Haka mutumin da yake fama da rihi, shi ma yana jin alamun kamar rihi, domin Annabi ya ba mu mafita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake kokwantan ya yi rihi, to abu biyu kawai zai lura da shi. Na farko, in sallah yake ya ji alamun ta fita, ko ya yi alwala ya ji alamun ta fita, to ka abu biyu zai saurara. Na farko, ya saurara ya ji wari. In ya ji warinta, to ya san ita ce. In bai ji ba, na biyu ya ji ƙaranta. In ya ji ƙaranta ta fita, ita ce. In ba ita ba ce, ba wari ba ƙara, to ya ci gaba da sallarsa kawai, shaiɗan ne. Ko kana sallah in ka ji alamun kayi rihi, to abu biyu ne zaka kiyaye. In dai ba wannan biyan, ka rabu da shi kawai, shaiɗan ne. Shi Allah tabaraka wa ta'ala dinul lahi yusrun, addinin Allah sauƙi gare shi. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, Allah bai sanya wahala a cikin addini ba. Da haka duk lokacin da ka ji wasuwasi, to shaiɗan ne. Kuma da zaka kula, Daga ran da wato idan kai mai bawalin ne ko kuma mai rihin ne, ka ɗauki wannan matakin, kana yi kana yi, to insha Allah cikakken wata ba za ka yi ba, za ka ji kokwanton ya daina, domin zai ga cewa to wannan fa ya gano ne, bari in canza wani layin kuma, sai ya ƙyale ka. Allah ya kiyaye. Wallahu a'lam. Na'am.
Akwai wata baiwar Allah ita ma da ta turo da tambaya. Ma'ana ba za ta iya azumi ba ne ba, shine take ciyarwa.
Na'am.
To shine ta ce akwai azumin da kuma ake binta na baya. To shi ma za ta ciyar ne a kan ramuwa ko kuma ya ya kamata ta yi?
To abu na farko dai, in har da gaske ba za ta iya azumin ba, ciyarwar za ta yi. To mutumin da ba zai iya azumi ba zai ciyar, to ana bin shi na baya kuma aka ce sai yayi, to ya zai kenan? Kaga ba zai yi ba, tunda ai ba za ta iya ba ne. To amma babban abin da ya kamata a fara kula a wannan mas'alar, da yawa a wannan zamanin namu da mazanmu da matanmu akwai wanda suke yin sakaci, wasu su fake da ƙwarsa su ƙi yin azumi, wasu kuma 'yan larura kaɗan su ƙi yin azumi su ce za su ciyar. Ciyar wannan fa ba haka kawai ake yin ta ba. In a ce mutum tsufa ya yi, tsufan shi ya kai matsayin da ba zai iya yin azumi ba. To kaga tsufa, idan mutum ya tsufa ana warkewa? Kaga ba warkewa, har abada haka zai ƙare. To nan sai ya ciyar. Ko mutum yana da wata rashin lafiya, ciwon da likitoci sun tabbatar wannan ciwon ba zai warke ba, don haka ba za ka iya yin azumi ba, to shi ma sai ka ciyar. Amma don wani olsa ka yi bara ka sha wahala, bana ƙara jarrabawa. Ko da ka yi ne baka kai baka karya, gobe ƙara gwadawa. Kuma da yawa Allah Tabaraka wa ta'ala yakan ba masu ulsa lafiya ma, in dai har a zuciya suna so su yi, sai ga suna yin azumin gani da yawa. Amma haka kawai baka gwada baka ce ka ringa ciyarwa, wannan ba daidai ba ne. Naka ita wannan in dai har ya tabbata ciyarwar ta kama ta ba za ta iya azumi ba ne, duk ka'idojin da ake ciyarwar ta kama ta, to wanda ake binta na bayan ma shi ma ciyarwar za ta yi. Ina fata ana ganewa. Allah ya ba mu dacewa. Wallahu a'lam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Na'am.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Na'am.
قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله.
Gidan uku ba.
كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة لا يجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da yi wa manzon Allah bayani, yana haƙurƙurtar da shi, yana nusar da shi ya ci gaba da aikin Allah, ba gudu ba ja da baya. Idan zagi ne ko izgilanci ko mai aka yi mishi, to an yi wa waɗanda suka gabace shi kafin shi, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika. Haƙiƙa sun yi izgilanci da manzannin da suka zo gabaninka, kamar annabin Allah Nuhu. Lokacin da annabi Nuhu ya kira mutanensa, yana cewa inni da auta qaumi laylan wa naharan falam yazidhum du'a'i illa firaran wa inni kullama da'awtuhum litaghfir lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Annabi Nuhu ya kira mutanensa da daddare, ya kira su da rana. Ka annabi Nuhu ya kai matsayin da gida-gida yake bi yake wa'azi.
Ya sallamo ka, ka fito ya maka wa'azi, wani ya zage shi, wani ya dake shi, wata ran saɗe sai mishi duka, sai sun tabbatar ya mutu su jefar da shi a bola, sanyin asuba ya tashe shi, amma gobe haka zai koma. Har sai da ya shekara 50,000 yana wannan aiki. To sannan sai Allah ya ce to tunda haka ne, Annabi Nuhu sai kawai ya addu'a, ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Bambancin Annabi Muhammadu da Annabi Nuhu Shi da yayi wannan tsawon shekarun kawai sai ce to Allah, wa'annan mutanen ma kawai ka halakar da su, kada ka bar kowa a cikin su, domin in ma ka bar su ba wanda za su haifa sai dan iska fajiri mai yawan kafirci.
sallallahu alaihi wasallam.
Domin ya ga ‘ya'ya, ya ga jikoki, ya ga tattaɓa kunne, duk akan haka suke. Za ka sai ya roƙi kawai Allah ya musu azaba. Amma shi manzon Allah lokacin da aka ji mishi ciwo, aka kore shi, aka kwankwatsa shi da duwatsu, da mala'ika ya zo duwatsu ya ce annabi, Allah ya aiko ni in gaya maka, yau an wakilta ni, duk abin da kake so shi zai yi.
sallallahu alaihi
Idan kana son a ɗauki duwatsun na maka a dandake mutanen Ɗa'ifa da suka yi maka wannan abin, sai a yi. Annabi sai ce a'a, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiri mutane na, domin wannan abin da suke ba san ni ko da sun san da ba za su yi min haka ba. To kaga inda a ce Annabi Nuhu ne, da ya kake gani? Sai kawai a rugurguje su, saboda Annabi rahmatan lil alamin ne. To da haka shi Annabi Nuhu da wannan ta faru, sai Allah ya ba shi iko ya je, wato wasu na ilfulka bi a'yunina, ka je ka haɗa jirgin ruwa da kulawar mu. Annabi Nuhu ya je ringa yanka katako, yana yin falanki falanki, ya samu kusa ya haɗa wannan da wannan, ya ƙaton falanki. Idan yana wannan aikin, an ce shine farkon kafinta a bayan ƙasa. Ina kafintoci, ga kakanku. Da ke gaya manzon Allah an musu izgilanci. Annabi wato Salihu, Annabi Nuhu, duk haka zaka ji kowanne akwai abin da ake mishi. Annabi Hudu ko cewa suka kai wawa ne. Yace ya qaumi laysa bi safahatu, ni ba wawa ba ne, ba wauta a tare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi, ni ina isa da saƙon Ubangiji na ne, wa ansahu lakum, ina muku nasiha. To haka suka yi fama. To sai Allah ke haƙurƙutar da manzon Allah, yake cewa haƙiƙa an yi wa manzanni gabanin ka irin wannan izgilancin, fa haqa bil ladina sakharu minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Sai Allah ya saukar da wannan izgilancin da suke suna izgilanci, sai Allah ya saukar musu da azaba, Allah ya ainihin halakar da su. Mun ga abin da ya faru da mutanen Annabi Nuhu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko da ruwa ta sama da ruwa ta ƙasa, ruwa ya game duniya, ba inda za su ga, ba mafaka. Haka Allah ya halakar da su gaba ɗaya, sai iya waɗanda suka shiga cikin wannan kwale-kwalen nashi. Haka mutanen Annabi Ludu shi ma sun yi irin wannan, shi ma Allah ya halakar da su, ya tsiratar da ahalinsa. Allah sai illa mar'atahu qaddarna hamil ghabirin, sai matarsa ita kadai, ita ma tana cikin yan iska, Allah bai kuɓutar da ita ba. Anan Allah ya san ya nuna maka cewa duk ingancinka, duk salaharka, in ɗanka bai bi halinka ba, to baya tare da kai. Domin Annabi Nuhu, saboda soyayyar ɗa da uba, lokacin da ya ga ruwan ya tinkaro zai halakar da komai, ya hango ɗansa Kan'ana a cikin kafirai. Me ya ce? Ya bunayyir kan ma'ana wala takun ma'al kafir, ya kai ɗana, ka taho, ka taho, ka hau tare da mu, kada ka zama tare da kafirai. Me ya ce shi kuma saboda kafirci? Sai ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. A'a, ka je kai dai ba ruwanka, ni zan tafi ga wani dutse sun zai kiyaye daga wannan ruwa. Sai Annabi Nuhu ce la asima al-yawma min amrillahi illa ma rahim. Ai yau baka sani ba ne, yau ba mafaka sai wanda yake cikin nan. Wahala bainahum al-mawj, sai kun farko gita zaba tsakanin su, fa kana minal, sai Allah ya ainihin halakar da shi. Haka ita ma matar Annabi a ainihin Ludu. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake ga manzon Allah, duk waɗanda suka yi maka wannan izgilancin, to a baya ma an yi wa annabawa, amma ƙarshen su an halakar da su. Annabi shi ma sun mishi, kuma Allah ya halakar da mutanen da suka yi mishi irin wannan izgilancin, irin su Abi Jahal da sauransu. Allah ya ci gaba cewa qul siru fil ardi manzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin. Ka gaya musu ya manzan Allah, ku wayannan kafirai da nake fama da ku, siru fil ardi, ku yi tafiya a ban ƙasa, ku je ƙasashe inda annabawa suka zauna suka yi zamani, sun manzuru, sannan ku yi duba kaifa kana aqibatul mukazzibin, shin waɗanda suka ƙaryata yaya ƙarshen su yake kasancewa? Ai halakar da su muka yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce qul, ka gaya musu dai, liman ma fi samawati wal ard, wane ne mulkin sammai da ƙasai, wane ne yake da wannan mulkin?
Mulkin samai da ƙasai ga wa yake? Amsa shine ba gurin kowa yake ba sai ga Allah. Idan ma ba su faɗa ba, kai ka san amsa shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ce kataba ala nafsihi rahama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta wa kansa rahama, cewa duk waɗanda suka yi imani, suka tabbata akan imani, to Allah ya wajabta wa kansa zai musu rahama, zai ji kansu. Allah ka ji kanmu. Allah ce la jima annakum ila yawmil qiyamati la raiba fi. Lalle haƙiƙa Allah zai tattara ku ranar alkiyama, wato ran da ba kokonto a cikinta, da masu saɓanku da mutanen kirkinku duka. Allah zai saka wa kowa a cikin aikin da ya aikata. Allazina khasiru anfusahum, wa'annan kuma da suka taɓe, suka taɓar da kawunansu, suka ƙi bin Allah, suka ƙi bin manzon Allah, fahum la yu'minun. Lalle su wayannan ba sa imani da Allah, ba sa imani da manzon Allah. To suna daga cikin wanda za a yi musu sakayyar irin ayyukan da suka yi, domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da sakamako mai kyau ne ga waɗanda suka yi aikin alkhairi. Faman ya'mal misqala dharratin khairan yarahu, wanda kuma suka yi aikin sharri duk kankantarsa shi ma zai gani. In Allah ya so ya yafe, in kuma Allah ya so ya mutum azaba akan shi. Allah ka yafe mana. Sai Allah ya ce mai
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
Na'am.
قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. ولا غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. Allah ya ci gaba da cewa walahu ma sakana fil layli wan nahar. Allah yana ƙara kiransu ne akan tauhidi, kaɗaita Allah da kuma sanin girman Allah. Domin duk lokacin da Allah yake maganar sammai da ƙasai, to ana son kai nazari a kansu, ka duba girman su, ka duba girman halittar su, kuma sai ka auna sai ga waye ya yi su. Don ba yanda za a yi ka ga abu kuma a ce ba wanda ya yi shi. To za ka gane cewa Allah ne ya ce to walahu ma sakana fil laili wan nahar. Duk abin da ka gani a cikin dare da rana, to Allah ne ya halicce shi, Allah ne mamallakinsa, kuma shine ubangijinsa. Wa huwa sami'u, Allah shine mai ji ga duk abin da suke faɗa na ƙage da ƙarya ga manzon Allah, su ce sahirun, su ce majanunun, su ce kahinun, to Allah yana ji. Al'alima kuma shine Allah masani da duk abin da suke aikatawa. Da haka ka sani duk abin da ka gani a cikin dare ko a rana, ko wani abu da ya sauka a cikin dare ko a rana, to duka yana tasbihi ga Allah, kuma Allah ne mamallakinsa, kuma Allah shine ya halicce shi. Allah ya ci gaba da cewa qul a ghayra Allahi attakhidhu waliyan, shin ku kafirai wani Allah za ku riƙa a matsayin majibincin lamari ku ringa bauta masa? Wannan bai dace ba, domin su waliyan Allah, su muminai, Allah sai Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Su muminai Allah shine waliyin su, shine majibincin lamarin su. Amma kafirai awliya'uhum at-taghut, su kuma majibincin lamarin su da waliyan su su ne dagutai ko gumaka. In ka ɗauke shi a matsayin ɗagutu, shi ma ɗagutu ne, ko kuma aljanu da suke bautawa, ko kuma dodanninsu na tsafi, ko kuma mutanen da suke sa su suke shirka. Duk wani abu da zai raba ka da Allah, ya janye ka ka tafi ka rabu da Allah, to wani abin shine ɗagutu. Akwai mutumin da matarsa ce ma ɗagutunsa, domin ta hana shi bin Allah, ta hana shi bin manzon Allah. Akwai wanda ƴaƴansa ne ɗagutansa. To duk abin da zai raba ka da Allah, ya raba ka da manzon Allah, ya raba ka da samun rahamar Allah saboda biyayyarsa, to wani abin shi ɗagutu ne a wajenka. To Allah ya ce a ghairar lahi attakhidhu waliyan, wani Allah za ku riƙa a matsayin abin bauta? Fadiris samawati wal ardi, Allah shine mahaliccin sammai da ƙasai, shi ya ƙirƙire su. Ma'anar fadiru wanda ya ƙirƙira, bai gani a gurin wani ya ƙirƙira wato yayi ba. A Larabawa idan aka ce khalaqa halitta, idan aka ce faɗar shi ma halitta, to me bambancin su? To.
Ana ganewa ne idan ka tafi Larabawa, an ce wani mutum ya taɓa kawo ƙara akan suna rigima akan wata rijiya. Mutum ne ya samu rijiya a gonarsa, ƙila siyan gonar yayi da rijiyar, ƙila kuma gonar akan iyaka take. Sai ya ƙara gina wannan rijiyar ya ci gaba da amfani da ita. A kwana a tashi sai ainihin wanda ya gina rijiyar sai ya zo. Ya ce tashi ce, wanda ya ce shi ma tashi ce. To aka je ana rigima. Sai ake tambayar wane ne asalin mai rijiyar. Da shi wannan balaraban ƙauyen sai ke cewa ana lazi faɗartuha. An gane ko? Ma'ana ni ne na haƙa ta, ni na ƙirƙire ta, da babu ita. To shine bambancin wato khalaqa. Shi in ka ga abu a wajen wani kuma ka kwaikwaya kai ma kai, to za ka iya danganta wannan khalaqa ɗin da shi, amma ba khalaqa irin ta Allah ba. Domin khalaqa samawati wal ardi da Allah yake faɗa duk ƙirƙira ne gaba ɗaya. Amma saboda balaga irin ta Alƙur'ani, wani gurin zaka ya ce fatirus samawati wal ardi, wani gurin ya ce khalaqas samawati wal ardi, wani gurin ya ce badi'as samawati wal ardi. Duk abin da Allah ke so ya nuna shine ya ƙirƙira ba tare da ya gani a gurin wani ba. Amma duk abin da ɗan adam zai yi, shi sai dai ya kwaikwaya. Hatta wannan ƙere-ƙeren da kake gani, to kwaikwayo ne, suna yin nazari ne akan halittar ɗan adam, sai su ƙirƙira sai su kwaikwaya. Yanzu akwai mota da suka kalle ta za ga ta yi siffar kwaɗo. Akwai jirgin da za ga ya yi siffar wani tsuntsu. Idan mota ce a gashi nan, duk abin da ka gani to wani abu ne aka kwaikwaya. Idan ka duba kuma halittar da aka yi wa mota misali, za ka ga duk abin da Allah ya yi a jikin ɗan adam ita ma Allah ya yi mata. Wannan wayar ɗin shine matsayin kamar jijiyoyin jikinta. Za ga akwai fuel pump, shine kamar zuciya wanda take fesa jini ya je ya dawo. Za ga ga idanuwa nan guda biyu, ga kaza ga kaza. Akwai wani hadisi na manzo Allah da yake faɗar gaibobi. Yace ƙarshen duniya mutanen zamanin za su ringa hawa wani abu. Annabi ya faɗi sunan mota, amma bai ce sayyara ba, ya faɗi sunan abin. Yace tana da idanu kamar na mutum, kuma tana yin abubuwa kamar na mutum, a yi magana da ita. Sai ce ya su ringa zuwa suna aje wannan abin a ƙofar masallaci, su shiga masallaci su yi sallah, abin yana jiran su, sannan kuma su hau su tafi. To ka kalli abin tsaf, za ga annabi yana nufin mota ne. Domin mota ai tana magana. Yanzu idan kana tafiya mota tana gaban ka, in ta ma haka sigina nan, me take nufi? Nan zan shiga. In ta nan, nan zan shiga. In kana tuƙi kana kallon maleji, in ta ɗau zafi za ta gaya ma na yi zafi, maleji zai ɗaga. In mai ya kusa ƙarewa za ta nuna ma, ai duk magana ce. To duk annabi ya faɗi wannan. To saboda haka duk abin da ɗan adam ya yi to shi kwaikwayo yake yi, amma shi Allah shi ne yake halitta. Sannan bambancin halittar ɗan adam da ta mutum, shi Allah in yi abu tun farko to har abada a haka yake. Yanzu ɗan adam da Allah ya halicce mu a haka, ba za a ce a'a daga baya Allah sai a bari ya sa mishi kunne ba, ai amanta ba a sa mishi kafa ba, a'a yanda muke haka muke. Amma mota asalin wanda ya yi ta a da, da ba haka take ba, tayar ta ba haka take ba. Daga baya sai a ce kan ai ya kamata a sa malezi dan ta ringa nunawa. Daga baya a ce kai ya kamata a sa miro a ringa kallon baya. Daga baya a tuni ya kamata a yi kaza, har yanzu ƙarawa ake. To Allah tun da ya sama a haka take bai taɓa ƙara mata komai ba, tun da ya ƙasa a haka take bai taɓa ƙara mata komai ba. To bambancin Allah da bayinsa kenan. Shi Allah shine mahalicci mai ƙirƙira, wanda kuma in ya ƙirƙira abu ba mai iya yin irin nasa. Sai dai in ka kwaikwaya dan rahama sai baka dama ka kwaikwaya dan ka amfana, shi ma sai in ya so, in bai so kuma ba za ka iya yi ba. To sai Allah ya ce shine fadiris samawati wal ard, shine makagin sammai da ƙasai. Wa huwa yud'im, Allah shine mai azurtawa, wala yud'amu, ba mai azurta Allah. Allah shi yake baka abin da zaka ci, kuma Allah ba mai ciyar da shi. Kul, ka gaya musu ya manzon Allah, inni umirtu, ni an umarce ni an akuna awwala man aslama, in kasance ne farkon wanda ya fara miƙa wuya ya musulunta a cikin wannan al'umma. Wala la takunanna minal mushrikin. Allah ya ce kada ka kasance, kada ka zamo tare da wato wa'annan mushrikan daga cikinsu. Allah ya san manzon Allah ba zai taɓa zama daga cikinsu ba, amma yana faɗa ne saboda mu, kai mai saurare, kai mai jin wa'azin nan, kai mai karanta Alƙur'ani, wala takunanna minal mushrikina, kada ka kuskura ka zama daga cikin mushrikai, kakkai soyayya da su, kakkai wani abu wanda yake ya shafi irin shirkar su. In ta kama abota ko ciniki ko kasuwanci ko zaman tare, wannan alarura sai a yi, amma kada ka kuskura ka zama 100% kana tare da su. Haka Allah ya gaya manzon Allah, Ya kiyaya, kuma mu ma da mu ake ma mu kiyaya. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Sai Allah ya ce mu.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Na'am.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه، وذلك الفوز المبين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير، وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kul, ka gaya musu ya manzan Allah, inni akhafu in asaitu rabbi, ni ɗin nan da kuke gani na a matsayin manzo na Allah da Allah ya aiko ni, to ni ma ina jin tsoro in asaitu rabbi, in na saba Ubangiji na. Allah ya sani manzon Allah ba zai saba ubangijinsa ba, amma yana gaya mana dan mu gane girma da daraja da kuma mu nisanci saban Allah. Azabu yawmin azim, azaba ta wani wuni mai girma, shine ranar alkiyama. Duk wanda ya zama mai saban Allah, to ranar alkiyama in bai tuba ba zai haɗu azaba mai tsanani. Wannan Allah yana wato jan hankalinmu ne mu nisanci saban Allah, domin ɗan adam bai san lokacin da zai mutu ba. Da yawa wani yana mutuwa yana cikin saban Allah. ‘Yan watannin baya a Katsina mun ji labarin wani ma'aikaci da ya ɗauki wata karuwa ya kai ta hotel, suna cikin zina, sai Allah ya ɗauki ransa. To yanzu wannan in ba dan Allah al-Ghafuru ba ne ar-Rahimu, ai kaga in a ce irin mu ne dan adam sai mu mishi hukunci kai tsaye mu ce ga masa, saboda me? Ya cika a halin yana tsaka da saban Allah, kuma saban Allah mafi muni da yawa. To dan adam ya guji sabo, saboda sabo wani lokacin zai iya zuwa kana cikin yinsa kuma Allah ya kawo mala'ikan mutu ya ɗauki ranka. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya gaya musu, ni ma ina jin tsoron in na saba wa Allah akwai azaba ta rana mai girma, ita ce ranar alkiyama. Man yusraf anhu yawma izin, duk wanda Allah ya juya mashi da azaba a wannan rana, Allah bai mashi azaba ba, Allah ya mashi rahama, to faqad rahima, haƙiƙa wannan Allah ya ji kansa. Mu Allah ka ji kanmu, Allah ka tsare mu da azabar ka ta duniya ta lahira. Duk wanda Allah ya juyar da azaba daga barinsa ranar alkiyama, to haƙiƙa wannan yayi sa'a, ya dace. Zalika wa zalika al-fawzul mubin, wannan shine rabo mai girma, domin duk da aka ce ranar alkiyama ka tsira ba ganka a cikin jahannama ba, to ba abin da zaka sai godiya ta Allah, saboda azabar wuta ba ta da daɗi. Ranar alkiyama kuma gida ne guda biyu, daga aljanna sai wuta, la salisa lahum, ba na uku. In kaga mutum baya aljanna to yana wuta, in kaga mutum baya wuta to yana aljanna. Allah ka tsare mu. Wani yaro muna mashi wa'azi ke cewa shi wallahi shi dai baya son a sa shi a wuta. Shi ya ce shi ana cewa aljanna akwai kaza, ce shi wallahi ko kamar gidansa na duniya aka bar shi, shi dai ka a sa shi a wuta kawai, saboda wuta ba daɗi, azaba ce. Domin ita babban babban azabar wuta da tafi komai tsoratarwa shine ba ta ƙarewa. Ko yanzu a ce a sa ka a gidan biredi inda ake gasa biredin nan, ba a ciki ba, a aje ka a kusa da gurin wutar tana hura ka, a ce a baka kai sati ɗaya kawai, a ce ba ci ba sha, ya za ka ji? To balle a jefa mutum cikin wuta ya ƙone, Allah ya sake mishi halitta, haka za a yi ta kuma khalidina fiha abada. Kuma azaban da Allah ke faɗa ba da wasa yake yi ba. Tun da Allah ya aiko annabi Adam yake aiko annabawa akan wannan ne, ku guji azabar Allah. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana tsoratar da mu daga azabarsa, azabar ranar kiyama, domin idan mutum ya shige ta to kuma sai dai ta Allah, amma zai fito saboda imaninsa. Amma muna roƙon Allah ko ta sakan Allah kada kai mana ita. Allah ka tsare mu albarkan manzon Allah. Wa in yamsasaka Allahu bidurrin, Allah ya ce idan ya jarrabe ka da cuta, Kamar rashin lafiya ko talauci ko wani abu na damuwa, idan Allah ya shafe ka da wannan abin, fala kashifa lahu illa hu, ba mai ɗauke maka wannan abin sai shi. Duk abin da za ka yi na neman rashin lafiya, na neman magani, na shan magani, a ji a yi ta gwaje-gwaje, duk abin da za ka yi, ba wanda isa yaye maka wannan ciwon sai wanda ya sa maka shi, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka yaye mana. Wa in yamsaka bi khairin, idan kuma Allah ya baka alkhairi, ya sa maka alkhairi, ka samu lafiya ko ka samu wadata, to kakkai kagawa, kada kai shishigi, kada ka ƙetare iyaka, kada ka je ka saba wa Allah da wannan lafiya ko ni'ima ko wadata da Allah ya baka. Allah ya baka ne don ikonsa, ba don ka cancanta ko ka isa ko wani abu kai mishi ba. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, domin shi Allah mai iko ne akan komai. Wannan aya ana rubuta ta idan mutum yana fama da rashin lafiya, musamman rashin lafiyar da aka kasa gane kanta. To ana rubuta wannan aya kafa 7, wutiri kenan, ko kafa 11, ko kafa 31, ya danganta da wutiri. Idan aka wanke ruwan, a wanke da ruwan rijiya ko ruwan sama ko ruwan zamzam, to sai a samu dabino adadin wannan ayoyin da aka rubuta. Wa in yamsaka Allah bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaka bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan ka rubuta kafa 11 ne, to ka sa dabino 11 a cikin rubutun. In ka rubuta kafa 7 ne, ka sa dabino guda 7. Abin da ake so shine kullum ka ɗauki dabino ɗaya ka ci, ko a ba mara lafiya ya ci, sai a ba shi ruwan ya kurɓa. Gobe a ƙara ba shi dabino ɗaya ya ci, a ƙara ba shi ruwan ya kurɓa, da haka har ya ƙare. Da albarkan manzon Allah, kowane irin ciwo ne, ko dai ya samu waraka ya warke, ko kuma Allah ya bayyanar da maganin da zai sha ya warke. Domin idan ana cuta ba a san menene asalin cutar ba, to kaga ba a san yadda za a yi a warke ba kenan. Amma daga ran da aka san wannan cutar kaza ce, to daga nan an samu maganinta. Kamar yadda muka gani a wajen wani malamin mu, wani alarama, Allah ya ji kansa, dan shi ya kama da rashin lafiya, kafar ta ringa ciwo, ana ta magani, aka je asibiti, ana ta allurai, wannan kafa dai a ƙarshe ta riɓe. Likitoci suka tabbatar wannan kafa kawai yankewa za a yi, tsutsa tana fita, an rasa yadda za a yi da ita. To sai aka gaya wa malam, malam ya ce likita ya ce za a yanke kafar yaron nan rana kaza, an sa rana. Malam ya ce kai, ba za a yanke kafar yaron nan ba. Ya ce kawo min shi. Da ya kawo, ya duba, ya duba, an yi addu'a, an yi addu'a, shiru. Ya ce ku haɗa min wuta. Aka haɗa wuta. Ya ce ku kawo wuka, aka kawo wuka, aka sa wuta, sai da ta yi ja. Ya ce ku riƙe min shi. Da aka riƙe shi gam, kawai sai sa wukan ne ya ringa ɗora akan ciwon nan, cu ya ƙone shi, tuni yaron ya suma. Aka zama mashi ruwa ya farfaɗo. Sai malam ya ce to da ba mu san ko me yake damun shi ba, amma yanzu mun san wuta ce. Sai aka ci gaba da yin maganin wuta, kawai sai ya warke. Kaga wutar ta ƙone ne, ko ma me da wutar ta ƙone shi. To yanzu kuma ciwon ya zama me? Wuta. To daga nan da aka ce an gano kaza ne yake damun ka, to likitoci suka ce an samu rabin magani. Amma in kana ciwo ba a san meye yake damun ka ba, to za a yi ta bandan bandan ne, inda ajali ma har mutum ya mutu. To Allah ce in ya same ka da ciwo ba mai yaye maka sai shi. Allah ka yaye mana. Idan ya shafe ka da alkhairi, to ka sani shine mai iko akan komai. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi. Allah shine mai rinjaye akan bayinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala shine alqaharu. To duk wani bawa na Allah, Allah ya fi ƙarfinsa. Allah yana saman bayinsa, ba wai sama irin taka ba a ci ga rufi nan a saman, a'a, saman ta an fi ƙarfinka. Idan Allah ya ga dama yau sai ya sa maka ciwon da zaka shekara baka fita ba. Ga jinka, ga ganinka, ga idonka, ga komai, amma ba lafiya. In Allah ya ga dama sai Allah ya cire maka kawai ka ga baka gani, kuma ba yanda za ka yi, sai dai kai ta lallaɓawa, kai ta fadanci. Idan Allah ya ga dama sai ka tsufa, ga kana a kwance, amma komai sai an maka. To Allah ne ya danne ka, Allah ya sa maka wannan. Allah shine qaharu, qahiru. Haka duk mulkin ka, duk komai kake takama da shi, in Allah ya ga dama sai ya kwaci. Kaga mutum yana da iko, yana da mulki, amma ya rasa inda zai, saboda Allah alqaharu ya gama da shi. Wannan aya ita ma na istimalin ta idan mutum yana da buƙata a wajen wani, yana neman rinjaye, ko ana shari'a da shi, abubuwa sun ƙici sun ƙi cinyewa, ma'ana dai na neman Allah ya bashi rinjaye akan wani abu da ya sa a gaba. To ana wurdin wannan ayar kafa 4444 dandamu kenan. Albarkan manzon Allah.
Kowa ka sa a gaba, kila bashin ka ya riƙe ya biyan ka, kila haƙƙinka ne, kila kai ɗan kwangila ne gwamnati ta riƙe ma, to karanta huwa al-qahiru fawqa ibadihi wannan adadin ka ga ikon Allah. Allah zai nuna ikonsa da rinjayensa, Allah ya tilasta dole a baka abin nan da yake dama haƙƙinka ne. Amma kaka yi shi a bisa zalunci, kamar ka ce kana so ka je karɓi kuɗin wani, ai ba naka ba ne wannan ko? To Allah ba ruwan shi da wannan. Wa huwa al-hakim, Allah shine mai hikima a cikin halittarsa, al-khabir kuma masani mai ba da labari, wanda ya san zahirin su, ya san baɗinin su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu rinjaye akan dukkanin maƙiyanmu, ya ba mu rinjaye akan duk abin da muka sa a gaba, albarkan manzo Allah. Sai Allah ya ce
قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
ولأي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da gaya mana, ya ce, ƙul, ka gaya musu ya manzan Allah, lokacin da suke cewa manzan Allah wai su ba su gaskanta da annabtan manzan Allah ba, saboda sun tambayi Yahudawa Ahlul kitabi, sun gaya musu cewa su ba su san labarin zuwan Annabi Muhammadu ba. Don haka suna so annabi ya kawo waye ya shaida shi da zai zama zai tabbata cewa eh lallai shi annabin Allah ne, Allah ne ya aiko shi. To sai Allah ya ba da amsa. Kun san manzon Allah, shi manzon Allah duk lokacin da aka tambaye shi Allah ne yake ba da amsa, saboda soyayyar ke tsakanin Allah da manzon Allah. Don shi manzon Allah habibullahi ne kuma nurullahi ne. Idan Isa ruhullahi ne, to bambancin ruhullahi da nurullahi a bayyane yake. Idan wannan kalamullahi ne, to shi ma bambancin kalamullahi da kuma wato ainihin nurullahi a fili yake. Idan Ibrahim Khalilullahi ne, to shi kuma wannan habibullahi ne. Shi khalilu za a yi mishi idan ya nema, shi kuma habibu kafin ya nema za a yi mishi, sallallahu alaihi wasallam. Da haka annabawa da yawa za ka ji suna rigima da wato ainihin mutanensu, idan an gaya musu magana suna ramawa da kansu. Lokacin da suka cewa Annabi Nuhu, suke cewa wato inna lanaraka fi dalalin mubin, kai kana cikin bata mabayyani. Sai ya ce ya qaumi laysa bi dalalatin, ya ku mutane ni ba batacce ba ne, ba bata a tare da ni, walakin ni rasul min rabbil alamin. Kaga ramawa yayi. Lokacin da suka ce wa Annabi Hudu inna lanaraka fi safahatin, sai Allah ya ce rama, sai rama da kanshi ya ce ya qaumi laysa bi safahatun, ni ba wauta a tare, ni ba wawa ba ne, walakin ni rasul min rabbil alamin. Amma nan da suka ce wa manzon Allah mu fa ba mu ga cewa kai Yahudawa sun gaya mana ba su san da labarin zuwanka ba, me ya shaidar ka? To Allah bai ce manzon Allah ya rama da kanshi ba, sai Allah ya rama, sai ce kul, ka gaya musu ya manzon Allah, ayyu shay'in akbaru shahada, wani abu ne mafi girman shaida da hakuke nema? Kul, kaga nan tambaya aka yi musu. Kul, ka gaya musu, Allahu shahidun baini wa bainakum, ai Allah Shine shaida tsakanina da ku. Wa uhiya ilayya hadha alquran, an man wahayi na wannan alqur'ani, li unzirakum bihi, dan in muku gargaɗi da shi, in tsoratar da ku akan azabar Allah. Wa man balaga, da dukkanin wanda alqur'anin nan ya isan mashi daga nan har ila mil qiyamati. Kaga Allah tabaraka ta'ala da kansa ya kira mu manzon Allah. Allah ya ce wa malakul a innakum la tashhaduna anna ma Allahi alihatan ila alihatan ukhra. Shin ku ɗin nan za ku dinga shaidawa ne cewa a tare da Allah akwai wani Allah wanda ba Allah ba? Kamar yadda kafiran Maka masu yin tambayar suke da Lata da Uzza da Hubal da Manata, suna bauta musu, kuma da yawa in an tambaye su waye ya halarci sama da ƙasa, za su ce Allah ne. Me yasa kuke bautawa Lata da Uzza da Hubal? Suka ce a'a, ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Wai su ne tsaninmu da za su kai mu zuwa ga Allah. Sun yadda akwai Allah mahalicci, amma waɗannan wasu makusanta ne, waɗannan gumakan da za su kai su zuwa ga Allah. Domin sun kasance waɗannan gumaka guda huɗu na Makka sun ware su, kowanne akwai buƙatar da suke zuwa gurin shi da ita. Idan misali suna buƙatar ruwa, an yi fari, to akwai wanda za su je gurin shi, shine mai ba da ruwa. Idan suna buƙatar kasuwanci, akwai wanda za su je gurin shi su roƙa, shine mai ba da ciniki. In suna buƙatar haihuwa, za ka suka ware abin. Sannan kuma kowane unguwa suna da wakili a cikin Ka'aba, kamar da ka san House of Rep, kowace jiha akwai wakilanta ko a Abuja. To haka su ma Ka'aba akwai gumaka 360, kowane gunki akwai jama'ar da yake wakilta. To duk bayan wannan gumakan kuma kowanne yakan yi gunki ɗan ƙarami ya aje shi a gida saboda emergency call. In kiran gaggawa ya zo, ba wai sai an tafi, an gane? To haka suke wannan shashancin. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a inna kuma la tashhaduna anna sani Allah Allah ne ƙwaya ɗaya, shine mahalicci, shine mai iko, shi ake bautawa. Wa inni bari'un mimma tushrikun, ni kuma kubutacce ne, babu ruwana da abin da kuke shirka da shi na gumaka da duk abin da ake bautawa. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala za mu ga Allah ya ga manzon Allah har guri huɗu, kul kaza, kul kaza, kul kaza a cikin wannan aya guda ɗaya don kulawa da sha'anin manzon Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ƙara ba su amsa. Su wa'annan da suka ce ba su ga labari na littattafansu ba, ba su san da zuwa na ba. To allazina atinahum alkitaba, wa'annan da aka ba su littafi, su wa'annan Yahudawan da Nasara, ya arifunahu, sun san Annabi Muhammadu da kamanninsa da siffofinsa, kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suka san siffofi da kamannin ƴaƴansu.
sallallahu alaihi
In aka ce ga ɗanka, duk inda ya shiga ya fita ba za ka manta shi ba. To haka Yahudawa da suka karanta a Taura da kyau wanda ba a canza ba, sun san kamannin manzon Allah.
Sallallahu.
Alladhina khasiru anfusahum, wa da suka taɓe a cikin kawunan su, suka ƙi manzon Allah, fahum la yu'minun, wannan su ba sa imani da Allah kuma ba sa imani da manzon Allah, kuma Allah zai hukunta su. Amma abin da suka dinga yi shine su ringa canza wato kamannin manzon Allah. In an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama fari ne, sai su canza su ce ja ne. In an ce Annabi dogo ne, ya fi ba dogo ba ne, ba gajere ba ne, amma ya fi zuwa tsawo, sai su rubuta sai ai Annabi zankale ne. Haka suka ringa caccanza abin da Allah ya rubuta a cikin Attaura. In an ce ga kamanninsa kaza, sai su canza. Hikimar hakan shine saboda kada mabiya su karanta su gani, in Annabi ya su gane shi su bi shi. Don ba babban tashin hankali irin malami ya bata. Dan malami ya bata ba shi kadai ke bata ba, sai ya ja kwastoma, abokan tafiya, Allah ya kiyaye. To shi sa ake son in aka ce wannan masani ne, to ya sani amana ce ta ilimi Allah ya bayar. Da abin da Allah ya dora maka na ilimi to amana ce. In ka isar da ita yadda take, ka tsira a gurin Allah. Idan kuma ka sa san zuciyarka, to nan ilimin shine zai zama sanadin shiga kauta. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
ومن أظلم ممن افتري على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
يوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kaziban, ay la ahada azlamu, babu wani mafi zalunci daga wanda ke ƙirƙirar ƙarya ya danganta ta ga Allah. Ƙari akan wannan, ba mafi zalunci irin wanda ke ƙirƙirar ƙarya ya danganta ta ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Domin annabi ya faɗa, man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya ya ce na ce alhalin ban ce ba, to ya nemi masaukinsa a wuta. Ma'ana tun a nan duniya ya faɗa ya ce hudda ma ya zaɓa ko lazza ko hawiya ko saƙara. Saboda mai ƙarya ga manzon Allah haɗarinta. To yanda ba mafi zalunci ga wanda yake ƙirƙirar ƙarya ya danganta ta zuwa ga Allah, to haka ba mafi zalunci ga wanda ke ƙirƙirar ƙarya ita ma ga manzon Allah. Domin Allah ya kawo mu wani zamani da aka maida ƙarya ga manzon Allah wato wani abin birgewa. Musamman ga wanda yake yawo yake shiga ƙauyuka. Ana samun waɗansu mutane suna yin ƙarya, mutum ya ce ya ga annabi, annabi ya bashi kaza, ya ga annabi, annabi ya ce kaza. Kwanakin ba ake ban labarin wata sayyada da ta bayyana, wai annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa gidanta, wai ya rubuta mata wata aya, ta laya tana sai da layin tana ba mutane. Wai annabi ne ke rubuta mata. Da aka tambaye ta, wai shi annabi ne ke rubuta mata. Saboda jahilcin mutane ana ta tururuwa tana karɓar kuɗaɗe. Akwai wanda kuma yake cewa wai annabi ya zo har gidan shi, wai annabi ya haka da yatsunsa ya cika mashi randa da ruwa. Ne da kunne na ji wannan. Wai annabi ya zuba cika mashi randa da ruwa, duk mai buƙatar ruwan ya je ya karɓa, amma ka san ka je ba haka za a baka ba, sai ka ba da hadiya. Duk me yasa ake neman duniya? Duniya da ba inda za a je a kanta. To zalunci ne mutum ya ƙirƙiri ƙarya ga Allah, zalunci ne mutum ya ƙirƙiri ƙarya ga manzon Allah. Kai ko a mafarki kai ƙarya ka ce ka ga annabi, annabi ya ce kaza ko ya baka kaza, to wallahi azim ranar alkiyama in baka yi sa'a ba sai ka samu matsala. Saboda shi mafarki juz'i ne, kamar yadda annabi ya faɗa, daga juz'i 46 na annabta, a sittatin ko juz'i ne ɗaya daga cikin kashi 46 na annabta. To mafarki haka yake. Shi yasa ga mafarki na annabawa aka ce wahayi ne, mafarki na mutanen kirki shi kuma gaskiya ne. Da yawa sai ga mutum ya mafarki abin ya tabbata. To ballanta na mafarki da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce duk wanda ya gani a bacci to ni ya gani. Shi yasa za ga wasu suna mai da abin ƙarya saboda neman girma da neman ɗaukaka da neman shuhura. Bini bini ya ce ya ga annabi, annabi ya ce kaza, kuma ƙarya yake. Akwai wanda gyangyaɗi in yayi sai ya ga annabi. Kuma da yawa sai ga abin da suke faɗa ɗin na son zuciya ne, wanda a yi mishi hidima. Me za ka samu a duniya? In kuɗi kake so, kana son ɗaukaka, in kai ilimi kaɗai ka tsaya ka bi Allah, ka bi manzon Allah, duk ɗaukar kake so Allah zai baka. Bala ta ɗaukakar duniya kwana nawa ne? Ka daɗe ka shekara 100 ka mutu, me amfanin ta? Me zai sa ka ɓata wa kanka lokaci da rayuwarka ka je a kan abin da a duniya a lahira kuma za ka sha wahala? Allah ya kiyaye. Da Allah ya ce babu mafi zalunci kamar da ke ƙirƙirar ƙarya ya danganta ta zuwa ga Allah, ko wanda yake ƙirƙirar abokin tarayya ya ringa bauta mashi, wai a zuwan shi wannan abokin tarayya shi zai kai shi zuwa ga Allah. Aw kazzaba bi ayati, ko ya ƙaryata da ayoyin Alqur'ani, ai duk wannan zalunci ne. Innahu la yuflihu zalimun, haƙiƙa Allah baya sa azzalimai su samu rabota ranar alkiyama. Duk azzalimi ba zai rabota ba, Allah ya kiyaye mu. Wa yawma nahshuruhum jami'an, kai gaya musu ya manzan Allah, ran da za mu tashe su gaba ɗaya ranar alkiyama, summa naqulu lil ladzina ashraku, sannan sai mu faɗa ga waɗanda suka yi tarayya, suka yi shirka da Allah, suke bauta wa wani Allah. Sai Allah ya tambaye su ce aina shiraka'ukum allazina kuntum tazumun, ina waɗannan abokan tarayyan da kuke rayawa cewa za su cece ku, kuna bauta musu, kuna ganin za su yi muku amfani a ranar lahira, to ina suke? To a nan sai mu tambayi kanmu, ai Allah ya faɗa a wata aya yake cewa la yukallimuhum Allah yawmal qiyamati wa la yuzakkihim. Allah ba zai musu magana ba ranar kiyama, ba zai zantar da su ba ko wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba. To nan kuma gashi na cewa fa yaqulu lil ladzina ashraku aina shurakaukum allazina. To nan bai magana da su ba kenan.
Za kaman aya ta saba ko? A to abinda Allah ya faɗa shine can ya ce wala yukallimuhum, ba zai zantar da su ba, wala yuzakkihim, ai ma'ana ba zai musu magana mai daɗi ta farantawa irin yadda zai magana da muminai ba, amma zai musu magana ta tsawa don kunyatarwa a gare su, ya ce aina shiraka'ukum allazina kuntum tazumun. Ko kuma malamai suka ce a Allah zai sa mala'iku ne ta tambaye su ina wa'annan abokan da kuke shirka da su na gumaka da ɗagutai da sauransu. Kaga ba amsa. Idan ku ba amsa, abin da zai biyo baya kowa ya sani, Allah tabaraka ta'ala zai danna su ne a cikin wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu. Nan za mu tsaya insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu a cikin ladan, inda muka yi kuskure Allah ya